Assalamu alaikum. Mata da yawa suna yawan wannan tambayan. Za su ce, mata duk abu guda ɗaya muke da shi. Al'auran mu dai iri ɗaya ne, amma me yasa maza suke son zuwa, suke son tara mata da yawa, ko kuma suke son aure aure, ko kuma suke su ba su, namiji bai iya zama da mace guda ɗaya, ko kuma saurayi ma shi ma zaka gan shi nan yana wannan budurwan, gobe yana wannan budurwan. Namiji dai haka dai suke cewa maza ba su son tsaya da mace guda ɗaya, duk dai abu ɗaya ne ake mowa. Ba ga miki abu ɗaya ne? Eh, abu ɗaya ne a kamanni ba, amma anti, akwai bambanci, akwai far far difference tsakanin mata da mata, because ba za ki iya haɗa al'auran na mace fara da baƙa ƙirin ba. Ba za ki iya haɗa mai matsatsen pussy da wanda ba matsatse ba. Ba za ki iya haɗa mai ƙiba da mara ƙiba siririya ba. Akwai matan da za ku ga they are juicy, yani suna da ni'ima sosai. Wasu kafin ka taɓa su ma haka, wasu da ka ɗan za su nema. Wata ko in za ka ɗauko jarkan man gyaɗa, olive oil, man wane ne, wata duk sai an ɗauko wani abubuwan an sa saboda tsabagen bushewa kafin ya zo. Wata ba maganin mata ba, ko maganin me, ko cikin kamfanin mai zaki sa take fito da ita, abun nan a bushe yake. Ba za ki iya haɗa abun mai ƙiba da mara ƙiba ba. Ba za ki iya haɗa abun fara da baƙa ba. Ga su nan, ga su nan, ga su nan, abun da yawa. Ana abu na gaba shine akwai bambanci sosai akan yadda kika ɗauki kanki. Akwai high value woman, zaki ga the same pussy ne, amma ke za a iya baki 100,000, a baki kyautan 100,000, amma wancan za a iya bata miliyan 1. Me yasa? Standard ɗin, value ɗin, the way she value herself, yanda take kwalliya, yanda take. Maza suna da wani perspective wanda mata ba ku sani ba. A yayin da kike magana, kawai ba abin da yake hararowa can ba, a'a, tunanin shi kawai, in har zaki iya magana haka, you are smart, kina da tunani, kina da kwakwalwa, kina iya magana haka, to ya can zai kasance? Namiji yana ganin shiganki, kin yi kwalliya, kina magana irin matured babe, confirm babe ɗin nan, kawai tunanin shi kai can gurin zai yi zafi. Haka abin yake. Ba wai ki shiga kamar yaki mai rogo, kina abu kamar sai a hankali ba, duk daɗin shi ba zai taɓa value ɗin wannan abu ba, zai ma taɓa jin daɗin ya zo mishi ba. Amma the way you package yourself, you present yourself, cleanliness matters. A ganki fes fes ko da yaushe, kumbanki a ganshi 207 cikin yankawa yake, cikin kumban ba shi da datti, kafanki an kalle shi fes fes, subhanallah, wuyanki, gashinki kina kamshi. I'm telling you, girl, babu yanda za a yi a ce baki value ba, can ɗinki bai yi ba, because duk yanda zaki iya cleaning ɗin jikinki, definitely zaki zama very conscious akan can ɗinki. Duk mace wanda za ta yi, zaka iya jin ba ka ji warin jikinta ba, warin hammatanta, warin zufa, warin.